Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu girma wadda suke tare da mu a wannan babban gidan talabijin Africa TV 3, a kuma wato ainihin ɓangare na ansa tambayoyi na fatawa, muna yi maku wato marhaban, muna kuma wato ainihin yin addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya sanya mana albarka, kuma ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai, kuma ya gafarta kurakurai, kuma ya amfanar da mu da ilmi mai amfani. A yau ma kamar yadda aka saba muna tare da tambayoyi daga wajen 'yan uwa daban-daban da ƙasashe daban-daban, kuma za mu yi ƙoƙari gwargwadon hali mu karanta daga cikin waɗannan tambayoyi kuma mu yi ƙoƙarin ansa su. Hakanan kuma za mu dinga sauraron wato ainihin tambayoyinku na kai tsaye in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. Tambayan mu na farko a yau, mai tambaya yana cewa idan mace na ganin jini, wato jinin haila kenan, ta ce ba ta sallah. Wannan gaskiya ne, duk macen da ke ganin jinin haila ba za ta yi sallah ba, haka yake a musulunci. To sai ta ce yanzu idan jininta ya haura zuwa kwana 22, to menene hukunci? To babu shakka duk macen da hailanta ya kai kwana 22, to babu shakka wannan ta shiga abin da ake cewa istihada, wato wannan ba jini ba ne na ɗabi'a, wato ainihin ya zama jini na ciwo. Akwai buƙatan ta ga likita, akwai buƙatan kuma wato ainihin ta san hukuncinsa a addini. Saboda me? Saboda za ta yi ibada a wa'annan kwanukan da take jini na ciwo. Galibi mata a jinin su wata a kwana 7 ne ko 6 galibi, amma yana iya ɗorawa ya kai 8, 9, 10, wasu malamai ma suka ce har yana iya kaiwa a 15. Ala ayi halin, idan wacce ta saba ne za ta iya bambance tsakanin jininta na al'ada da kuma jinin da ya karu. To wannan in ta iya bambancewa shikenan sai ta kama ibada lokacin da jinin da ba shi ne wata saba gani ba. Idan ko ce bata saba ba ne, to babu shakka akwai bukatan ta ƙoƙari ta samu tantancewa kuma ta samu wato ainihin magani, domin jini kwana 22 ya zama jini na ciwo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu lafiya kuma ya samu mu dace. A tambaya da gaba tana mai tambaya na cewa assalamu alaikum, malam, sunana Baban Gida daga Qatar. Tambaya ta shine ya ake ɗaura aure a musulunci? Dan na ga a nan, wato yana nufin a inda yake kenan a Qatar. Ya ce a rubutu ake yi, amma a Najeriya ba haka ake yi ba. To babu shakka ɗaurin aure na musulunci iri ɗaya ne a ko'ina a duniya, saboda karantarwa ce ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A aure idan an zo yin sa akwai abubuwan da dole sai sun samu aure ya cika. Abu na farko, dole a samu shi wato ainihin waliyin macen da za a aura, sa'an nan a samu a yi siga, sa'an nan a samu shaidu, Sa'annan kuma a samu wato ainihin sadaki. Aka samu wannan, to shi liman ko mai ɗaura aure sai ya addu'a wadda manzo san ya saba yi, hudbatul haja: innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa na'udzu billahi min shururi anfusina. Karanta wa'annan ayoyin nan na taqwa: ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sannan ya karanta wa'annan ayoyi, sa'annan yayi addu'o'i, sa'annan mutane da suke zaune su shaida cewa an ɗaura aure tsakanin wance da wane. Mafi sauƙi shine masu nema ɓangaren wato ainihin mace kenan, sai su nemi cewa muna neman abin nan na ɓangaren namiji kenan, wato wakili ko kuma shi angon ya nemi auren wanci a wajen waliyinta, sai ce ya ba da, sai ce ya karɓa, sai mutane su shaida, sai a ɗauko sadaki in yana nan a ba da, in kuma bashi ne a san ana bin sa. To da wannan aure ya ɗauru. Rubutu da ake a ƙasashen Larabawa ko Qatar inda kai tambaya, babu laifi. Yanzu zamani wato an ci gaba, wani lokaci akwai buƙatan a gane wannan matar taka ce, menene dalili? Domin ka san mata ba dole ne a kira su da sunayen mazajensu ba. Hasali a sunna amma kira su ne da sunayen wato mahaifansu. Ud'uhum li abaihim, ku kiraye su da sunan iyayensu. To kaga idan passport ɗinta da sunanta sunan babanta, kai ma naka da sunan babanka, idan za ku yi tafiya ba iya ganewa to menene dalilin cewa ita matarka ce. Shi sa waɗansu sukan ɗauki matakai a hotel hotel sai sun ga shaida. To shi sa babu laifi idan masallaci aka ɗaura aure aka rubuta cewa a nan masallacin yau an ɗaura auren wane da wance, babu laifi. Wanda kake gani ake rubutawa ba wani abu ba ne wato wanda yake a sabo. Assalamu alaikum, ina miƙa gaisuwa ta ga shi Sheikh Tajuddin Muhammad Bello Adigun da ma'aikatan Africa TV 3. Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da aljanna alfirdaus a bisa wannan ƙoƙarin da kuke yi. Tambaya ta ita ce, mutum ne ya tafi aiki wani ƙasa sai ya bar matarsa a gida. Idan ya kira ta a waya sai su ta yin hiran batsa har ya sa su ji kamar suna a saduwa. Wannan abin da suke yi ya halatta? To wannan tambaya ne gaskiya tana da girma ƙwarai da gaske. Mutum ne ya bar matarsa a wata ƙasa, shi kuma yana wata ƙasa. Idan suka yi waya kamar yadda ya ce, sai su dinga magana ta batsa, wato magana ta sha'awa, har ya ɗebe mata kewa ko ta ɗebe mashi kewa. To babu shakka wannan za a samu saɓanin bayani na malamai a kayi, duk da kalmomin da aka yi amfani da su ba su aka gaya mana ba, a dunkule aka faɗi. Amma a sani cewa mace a musulunci in aka ɗaura mata aure da mutum ta halaliyarsa, duk wasu zantuka na jin daɗi an yadda masa. Nisa'ukum harsun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ai matan ku gonakinku ne, kuna iya shigan masu ta ko ina. Abinda ba a yadda maka ba shine ka shigan mata ta duburinta. Amma duk wani irin shiga da za ta yi maka kai mata daga kai sai ita, shari'a bata haramta ba. Kuma shi jin daɗi tsakanin mace da namiji yana samuwa ta ɓangarori daban-daban har ɓangarori guda biyar. Daga ciki akwai mutum ya ga mace ya kalle ta iya ganinsa har ya ji sha'awarta, har ma ya ɗebe mu kansa abin sha'awa, ko ita ma ta kalli namiji iya ganinta. Shi yasa Allah ta'ala ya haramta gani wadda babu aure tsakani, wadda babu wato ainihin haramci tsakani. Allah ta'ala ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yudribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna, har izuwa ƙarshen aya. Kaga kenan a nan wannan aya tana magana ne akan tsare gani, gannai, kada mutum ya dinga kalle-kallen da bata halatta masa ba, domin ta gani ana wato ainihin ana samun jin daɗi na sha'awa. To shi yasa ita iya ganin da za ta yi an yadda mata mijinta ne, shi ma iya ganin da zai an yadda mashi idan matarsa ce. Sai kuma wato ainihin a murya na mace Wadda za ta yi har mijinta ya ji daɗi, ko shi ma yadda mata suke jin muryan daɗin maza. Shi ma idan ba halaliyar ka ba ne, Ƙur'ani ya yi bayani na wato ainihin mata su kiyaye amfani da muryarsu wajen maida shi al'aura. Kenan mutum yana iya jin daɗin muryar matarsa. Allah ta'ala ya ce a cikin Ahzabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytun fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kaga kenan ashe mata akwai muryar da za su mai kwalliya, su mai kawa, su fere shi, su gyara shi, su mashi wani irin saiti wadda akwai sha'awa a cikinsa. To wannan mata an hana su yi amfani da shi wajen mazajen da ba nasu ba, amma mazajen da nasu ko akan waya ko ba akan waya ba suna iya amfani da shi. Haka ita ma mace tana jin daɗin muryar namiji, kaga shi ma ana ɗebe sha'awa wajen jin murya. To alhamdulillah za mu ci gaba. Akwai kira daga Ghana. Malama Aisha daga Ghana, bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sa aikin ƙoƙari ma.
To masha Allahu.
Malam.
Na'am Malama Aisha.
Ya hankuri. To malam ya hankuri, kana ina tare da namiji ne, mun yi aure zuwa wata 3 zuwa wata 6, she na samu ciki, she namiji ya rabu da kai, aka ya dawo da ni, she ya kiya.
Babu komai.
Ya bani da wahala har na aiki na duba yariyan da komai. She da wani lokaci ya kai haifa sauran kayan abinci da sauran su, ya ba da wani dan kuɗi kadan. Ni na yi wahala da cikin da komai har na zo na duba yariyar wurin wata 10. Suna ban da ragon suna da yake da bani da suna ba abin da yake. Addini ya yarda in karɓi haƙƙi na wurin shi, ko ina da daman kai shi wurin alƙalan in karɓi haƙƙi na?
To Ya tsaya, ya sake ki ne ko har yanzu kina matarsa?
Tambaya na na farko. Ya sake ni tun da ciki ya sake ni. Kuma da na haihu bai dawo da ni ba, ni ne wahala da ciki. Na haihu shi dai da na kusa haihuwa ne ya aiko wani kuɗi da ba wani kuɗi ba. Wa sai kayan gari da menene. Bayan na haifi yariyar, har yariyar ta kai wata 10 bai san ta ba, bai taba ganin ta ba. To sa na yi tara na kai ga alkalai, na gaya ma alkalai, to dokan gane kasa ya ajiye in namiji ya kiyaye saki mace akwai kuɗin da ya kamata ya ba mace sallame ta.
Eh, gaskiya.
Addini ya yarda karɓi wannan kuɗi ko da addini bai yarda ba, tunda an ci ana sake mace da sana'i ba ta ko kobo.
To Hajiya Aisha mun ji. To Aisha mun ji, Hajiya Aisha mun ji, mun ji, mun ji. Wannan tambaya da kika yana da kyau ƙwarai da gaske. Kuma a musulunci namiji shi ke da hakkin ya ciyar da iyalinsa, ta tufatar da ita, ɗauki ɗawainiyar bukatunta, kiyaye lafiyanta, mutuncinta, duk yana kansa. Idan ya sake ta tana da ciki, to ɗawainiya yana kansa ha ta saukar da abin da ke cikin cikinta. Hasali ma shayarwa ma akwai bukatan ya ɗauki ɗawainiyan ba ma ita wadda take shayarwan nan wani abu. Idan kuma ta kama a je a ƙiyasta nawa ya kamata ya dinga bata a kowane wata, sai a yi a shari'ar musulunci. Shi wannan idan kin faɗi yadda abin ya faru, haka a karantar da mu, idan abin da kika faɗi daidai ne, akwai buƙatan a zauna a wato a gida, ba sai an je kotu ba, a tantance a biya ki abin da kika yi na ɗawainiyanki. To Muhammad Suleiman da Kasala, Muhammad Suleiman da Kasala a nan da Sudan. Bismillah Malam Muhammad Suleiman.
Salamu alaikum malam, kef kuna galau?
Lafiya kalau Malam Suleiman.
Alhamdulillah.
Daga Kasala ko?
Eh, daga Kasala.
To a gaida mutanen Kasala, bismillah.
Barakallahu fikum. Ina tambaya akan sallah.
Na'am, bismillah malam.
In an yi sallah an bayan an kare Fatiha.
Eh.
Akwai wanda suke cewa malam muna roƙon Fatiha, sai a ɗaga musu Fatiha, kaka yake wannan?
A idan an yi da sallah an yi sallama ga baki ɗaya?
An yi sallama kuma an yi addu'a an kare. Sai wani daga cikin masallaci sai ya ce buƙatar Fatiha.
Eh, yana buƙatan Fatiha.
Sai ya ce a ɗaga fatiha, ya ai fatiha wannan kakan yake.
A gaskiya a musulunci babu cewa mutum ya ce yana buƙatar fatiha, amma a musulunci an yadda ka roƙi addu'a wajen 'yan uwanka musulmai su yi maka. Idan kana da wani idan kana da
Tambaya kuma ta biyu.
Na
Mun yi waje, mun yi jumu ɗaya da Litinin ɗaya ta wuce, duba mu kalli bakin ku ba me yin.
Ran Litinin mene Malam Suleiman?
Da dubar na wajen ku bai yi aiki ba.
Eh, to muna ba da haƙuri insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace Malam Suleiman, a gaida mutanen Kasala.
Insha Allah, lafiya insha Allah.
Na gode.
Lafiya da insha Allah.
To mun gode Malam Suleiman, mun gode.
Barakallah.
Kamar yadda nake ta bayani ɗazu kafin kira ya shigo mana, hello? Kafin kira ya shigo mana, kamar yadda muke ta bayani. To Sadiya daga Najeriya.
Na?
Farida daga Najeriya, bismillah Malama Farida.
Salamu alaikum.
Alaikum salam Malama Farida, bismillah.
Malam, na da damuwa ne babban, na so ne bayan program nan ne na yi magana da kai.
To Malama Farida, Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye mana gabaki ɗaya.
Amin.
To mun gode ƙwarai, mun gode. Kamar yadda nake
Zan samu magana da kai through number nan.
Na'am?
Zan samu magana da kai through number nan.
To ki bugowa bayan ba an kare insha Allah.
To, na gode.
To mun gode Malama Farida. Kamar yadda nake bayani tun kafin abin nan tambayoyi su dinga shigo mana da ƙasashe daban-daban, shine mace da suka yi magana da mijinta kuma ta samu jin daɗi ko shi ya samu ta hanyar telefon, shin ya halatta ko bai halatta ba? Na ce babu shakka hanyoyin jin daɗi suna da yawa. Daga ciki akwai mutum ya yi magana, akwai kallo, akwai tunani, mutum ya zauna kawai ta tunani, ita tunanin ko iyalinsa ko ta tunaninsa, duk waɗannan ba haramu ba ne a shari'ar musulunci. Sa'an nan kuma akwai shafa na shafan jiki, wanda shi ma yana ɗebe wato ainihin sha'awa, ko mace ta shafi mijinta ko shi ya shafe ta. Sa'an nan akwai jima'i asali. To dan sun yi magana wanda yake akwai abin da ke tada wato ainihin sha'awa har shi ya ji daɗi ko ta ji daɗi, ni ba na ganin abin da ya haramta a ciki, duk da ana iya samun waɗansu saɓani na waɗansu fahimta, amma tun da halaliyarsa ce ita, to ba na ganin abin da ya haramta a ciki, illa a tsare kalmomin da za su fito kada zamanto su ne a cikinsu akwai haramun, ba wai zatin yadda ya maganan ba ko yadda ta yi maganan ba. Misali, ta ce farin cikin zuciya na, ko ya ce ya ke masoyiyata, ko na daɗe rashin ganinki, ko ina ma a ce yanzu muna tare da ke a kamar yanayi kaza da kaza, ko shi ma ko ita ma ta ce a dama dai muna tare da kai a yanayi kaza da kaza, ina ma lokacin kaza yadda muke kaza misali. Wannan duk ina ganin babu laifi, domin halaliyar sace, nisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum anna shi'tum, duk zai iya shiga cikin wannan yanayi da wannan wato ainihin fanni. Allah ta'ala ya samu dace. Wani yana wata yarwa tana tambaya a nan, ta ce assalamu alaikum, wannan a Facebook, assalamu alaikum zuwa ga zauren fatawa. Ta ce maman Fatima ce daga Saudi Arabia. Dan Allah malam ina tambaya, idan mutum ya tare a sabon gida me ya kamata ya karanta? Idan mutum ya tare a sabon gida, farko ya godiya ga Allah ta'ala da ya mashi gida, babu laifi dan ya karanta ayatul kursi, baya ya karanta addu'o'i na neman tsari, a'udhu bi kalmatillahi tammat min sharri ma khalaq, bismillahi alladhi la yadurru ma ismuhu shay, karanta suratul baqara, duk wayannan babu laifi. Amma ba sai an tara malamai an zo ana ta wato ainihin karatu a karanta kafa kaza kafa kaza, duk ba sai an yi wannan ba. Yana da kyau ya dinga karanta suratul baqara a gidansa, babu laifi, da sauran bangarori na alkur'ani mai girma. Gidan da ake karanta suratul baqara, shedan baya shigowa gidan. Malam kuma wai babu kyau a sa sunayen Allah a gida kamar su frame na addu'a? Dan mutum ya manna wasu abubuwa na addu'a a gida, babu laifi, babu laifi, babu laifi, babu laifi.
Kadda a ɗauki Ƙur'ani wato ƙawa kawai na kwalliyan manne-manne, ba karantawa ba aiki da shi, wannan shine ba daidai ba. Amma dan an saka addu'a ko an saka dan tuni don wani abu, babu laifi. Hakanan ma kuma babu laifi mutum ya tsare addu'o'in shiga gidan, wanda shine galibi za ka samu ba a yi, ko kuma fita daga gidan, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Idan mutum zai fita da sunan Allah, na yi dogaro akan Allah. To irin waɗannan addu'o'in su ya kamata a fi kula da su da irin abin da ake na zamani. Amma abin da ake na zamani ba kowanne ba ne ba daidai ba. Duk da akwai abubuwan da ba daidai ba, kaga mutum ya manna hoton matarsa ta sha kwalliya lokacin ta ƙara jami'a, ko lokacin tana bautan ƙasa, ko lokacin ɗaura aure, ya mamman da ko ina da matarsa, kowa ya shigo sai ya kalle mai mata duka. To wannan kaga ba daidai ba ne. Ko kuma mata ‘ya'yansa mata ga sunan balagaggu duka ga hotuna, wannan duk al'ada ce irin ta Turawa, ba al'ada mu ba ne manne mannen hotuna, musamman a hotunan iyalin mutum. A menene hukuncin jan carbi? Na ji an ce babu kyau. Akwai wasu zikirin da nakan yi kafa 100 yakan sa ni ina bata, ina mantawa. Ya kamata in ja carbi ko kuma in samu abin, wato tana daidai man a gaya mata matsayin jan casbi. Jan casbi ba laifi ne ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yatsunsa ya yi, kuma ɗaya daga cikin matansa tana yi da duwatsu da dare, hasken duwatsun. To za mu ɗora daga kai daga baya. A Farida daga Najeriya, Malama Farida, bismillah. Malama Farida.
Na'am.
Bismillah.
Malam, na yi ne.
Lafiya kalau. Na'am. Na'am.
Tambaya na shine.
Na'am.
Na musulunta ne.
Na'am.
Na ce na musulunta.
Allahu akbar, Allah kyau, Allah albarkaci musuluncin ke, Farida. Na'am.
Amin, amin. Sannan kuma inda na fito, family na gaba ɗaya ba su da alaka da musulunci ko ɗaya.
Daga wace jiha?
So da na daga Benue ni Yeri Dogon.
To na'am. To ci gaba.
Sannan kuma inda zan aure, iyaye na sun ki, kamar baba na ya ce san duk wanda zan kawo inda musulmi ne ba shi da alaka da shi, da zai karɓa ba. Kada ma in kawo gidan shi.
Na'am.
To yanzu zan yi aure, yanzu ya za yi inda da iyaye na sun ki, sun ce ba shi da alaka da abokan.
Malama Farida, abinda zaki yanzu a Benue, sai ki samu limamin Juma'a na wannan garin. Sai ki je ki gaya mashi cewa ga abin da ake ciki. In Allah ya so zai baki mafita, kuma musulman wajen za su taimaka wajen aje a samu mahaifinki a bashi haƙuri, kuma yadda ki auri wadda kike so in Allah ya so. Allah ya taimaka.
Amin. Amma dan kuma ya kifa.
Idan ya ki, su malaman da suke wajen za su san irin matakin da za a ɗauka, ba faɗa za a yi da shi ba. Ai shi uba ne. Uba ana girmama shi ko da addini ba iri ɗaya ba ne. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Allah ya hukunta ba za a bauta wa kowa ba sai shi, sa'annan iyaye a kyautata musu ko da ba musulmai ne ba. Allah ya sa mu dace. Na'am. Yar uwa mai tambaya akan casbi, babu laifi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da yatsunsa ne, kuma ya kwadaitar da matarsa su yi da yatsunsu, musamman ita wadda ya nuna mata wannan duwatsun da take amfani da shi yana ta kyalli, ya ce shin ba kya so a ce hannunki ne yake wannan kyallin ba gobe kiyama? To kaga anan ba haramci bane mutum ya da casbi ko kaɗan, amma an fi so mutum ya da yatsunsa. Duk wanda aka ya ci casbi ba wai za a ce ne ya yi laifi ba, amma ya fi lada a yi da yatsu. To masha Allah, muna godiya wa 'yan uwa, Allah ta'ala ya sa mu dace. Insha Allah za mu sake dawowa bayan zango na hutawa. Assalamu alaikum.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna maku marhaban da dawowa a karanmu na biyu a wannan wato ainihin saduwa na fatawa, wadda insha Allah za mu ɗora akan inda muka kwana. Wani ɗan uwa yana tambaya na cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, ina da tambaya, na manta ban yi sallan isha'i ba sai da safe na yi, ina da laifi? Baka da laifi. Mu al'ummar Rasulullahi sallam, cikin irin ni'imomin da aka yi mana, an ɗauke mana laifin abin da mutum ya yi da mantuwa. Saboda haka idan mutum ya manta sallah, a lokacin da ya tuna wannan sallan sai je wannan sallan, insha Allahu babu komai a kansa. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, duk wannan mu an amsa mana shi, Allah ba zai riƙe mu da abin da muka yi cikin mantuwa ba. Hakanan hadisin ya inganta cewa wanda ya manta, wato ainihin an yi mashi ahuwa. Malam, ina so a fahimtar da ni akan gado, wato rabon gado kenan. Ina da yaya, yaya ta ce ta mutu, wato yayarta kenan, kuma tana da yara biyu, wato ita yayata ta yara biyu, mace da namiji, kuma ta bar dukiya. Shine nake so a fahimtar da ni, mu ƙannanta muna da gado ne ko ba mu da shi? Ku ƙannanta ba ku da gado. Duk wanda ya bar ɗa namiji a raye, duk wanda ya rasu, ɗauki ƙa'ida guda ɗaya ki riƙe, duk wanda ya rasu ya bar ɗa namiji, to babu mai gadonsa a duniya kaf idan ba iyayensa ba, iyayen wanda ya rasu ɗin, ko kuma matansa ko matansa. Duk wanda ya rasu ya bar ɗa namiji, ko mace ko namiji, wanda ya rasu ba mai gadonsa a duniya kaf sai iyayensa guda biyu idan suna raye, ko ɗaya idan yana raye, ko matarsa ko matansa ko mijinta in mace ce. Kenan tunda tana da ɗa namiji da ya mace, to shikenan ku ba ku da komai a gadonta. A duk da baki faɗi sauran jama'a ba, in tana da iyaye to su za su ɗauki 1/6 cikin abin da ta bari. Uba zai ɗauki 1/6, uwa za ta ɗauki 1/6. Sannan idan yana da mata za ta ɗauki 1/8. Sauran dukiyan za a fasa shi gida uku, za a ba ma namiji kashi biyu, za a ba wa mace kashi ɗaya. Idan ba ta da kowa cikin wanda na ambata, ba ta da wato ainihin miji, sa'an nan ba ta da uwa, ba ta da uba, duk abin da ta bari za a buga shi kashi uku, za a kasa shi kashi uku, za a ba wa namiji kashi biyu, za a ba wa yarta mace kashi ɗaya. Wannan shi ake cewa lizzakari misal hadhil unsayin. Nassin Qur'ani ya nuna haka, yusikumullahu fi auladikum Lizzakari mithlu hadhil unthayn, in kunna nisaa fawqa isnatayn falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha nisf, wa li abuhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma tarak in kana lahu walad, wa in lam yakun lahu waladun warithahu abawahu fali ummihi ath-thuluth, wa in kana lahu ikhwatun fali ummi sudus. Kenan wannan za a bawa ita mace ɗaya a bisa biyun abin da za a ba namiji. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ta'ala kuma ya gafarta mana. Farida daga Saudiya, bismillah. Farida daga Saudiya, bismillah.
Salamu alaikum malam.
Na'am Farida. Na'am. Farida. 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 A layin ya yanke. Hello? Na'am, bismillah. To masha Allah. To wannan shine bayani na gado. Akwai tambaya na gaba. Malam, menene hukuncin fitsari a tsaye? An fi so musulmi ya nemi waje wadda yake wato a ɓoye, kare wato ainihin fitsari a sarari. Idan ya samu waje ɓoyayye, to an fi so ya tsuguna. A cikin laddubansa shine kada ya zamanto fitsarin yana fantsama ma a jikinsa ko a jikinta. Amma idan yanayi ta kama cewa yi a tsayin shi ya fi, duk wajen akwai ƙazanta ko akwai abin da zai hana. Malama Asma'u daga Saudiya, bismillah.
Na wuni malam.
Lafiya kalau malama Asma'u.
Na gajiya.
Lafiya kalau. Lafiya kalau.
Alhamdulillah. Allah ya saka muku da alheri malam.
Amin malama Asma'u.
Ina tambaya akan gida iya da zakka ko wannan gida da yan haya a ciki?
Gida da yan haya ko da zakka, to mun gode malama.
Iya da zakka, iya shekara kuɗin haya iya karɓa iya kashewa, iya da zakka ko ba shi da zakka?
To mun gode.
Kuma Yau na ta biyu kuma a nan Saudiya akwai wani nama da ake kan shi na sari da kake.
Na'am. Akwai mene?
Na jikakken nama haka da yake zuwa ana ce mishi na kane.
Eh.
To mutane a waiwayen mu sun ce wai naman alade ne. To kuma amma a jiki a rubuta rubuta naman kaza ne halal. To sai mutane wasu suke ta in ka ci ma tun da dai su rubuta halal ba laifi, ko da alade ne mutum zai rataya a wuyansu wanda suka yi shi.
To
To shi ne muka ta halitta mu taka tun da sun rubuta halal ko kuma bai halatta ba.
To mun gode hajiya, Allah ya saka da alheri.
Yau sai tambayar yar uwa ta ita ce mijinta ne a da ya kata Saudiya.
A da ya mene?
Mijinta ya kata daga Saudiya kafin su rabu.
Na'am.
To kuma yau to kuma sai ana bin ejen da ya kawo ta. To akwai sauran kuɗi fan 50 ba su biya shi ba. Yau to kuma shi ne ana haihu kuma suka rabu da mijin. Shi kuma ejen mijin nata bai biya wa ejen sauran fan 50 ɗin ba.
To.
Ita za ta biya ko kuma mijinta ɗin yadda suka rabu shi ne zai biya.
To mun gode hajiya, mun gode.
Yau wata ce kuma zai yi ta bai iyayenta ko yan uwa.
To mun gode.
Ya kama ita ba.
To mun gode hajiya, mun gode.
Allah ya saka da alheri.
Na'am. Mun gode. To Na'ima, malama Na'ima.
Na'am malam, ya aiki?
Lafiya kalau. Na'ima daga Najeriya ko?
Eh, daga Najeriya.
To bismillah, bismillah.
Malam, tambaya ta shine. Menene hukuncin wanda yana zaune ba a yin komi sai a yi sallar azahar a yi na la'asar bai yi ba, sannan kuma na ji an ce wai in mutum yana haɗa sallah ba tare da dalili ba.
To
Wai baya ya ciki ya bar ma ya fi shi alhaki.
Baya sallah akan lokaci ko?
Eh, wai shi ne aka ce mu wanda ya ciki ma zubar ya fi shi alhaki.
To shikenan.
Shi ne yake so a mun ƙarin bayani.
Mun gode akan, mun gode, mun gode.
To shi kenan.
Malam Bashir daga Najeriya, bismillah.
Na'am.
Daga Saudiya?
Malam, kayi ni lafiya? Na'am, kayi ni lafiya.
Lafiya kalau, Malam Bashir.
Madalla, Allah ƙara imani, Allah kai, Allah kiyaye.
Amin, amin. Malam Bashir daga Saudiya ko?
Eh.
To, bismillah.
Yau malam, ina da tambaya ne.
To, bismillah.
Yawa, tambaya ta ita ce, shin hoto haramun ne ko kuma dai ɗaukan hoto haka kawai?
Ok, ɗaukan hoto ko?
Na'am, eh.
To, Allah ya samu dace, mun gode.
Akwai wani ɗan uwa ne muna tare da shi a nan a harami, sai ana ɗaukan hoto ya kawo hadisi wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai ɗaukan hoto da wanda ake ɗauka.
Mun gode, Malam Bashir, za a yi ƙoƙari a ba da ansa in Allah ya so.
Yawwa.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Sa'an nan kuma malam, tambaya ta ta biyu, wasu tambayoyi da ake yi, ka tambaya ne dai haka dai ko kuma dai haka dai ina so in ba da ko kamar shawara ne ko mene.
Bismillah, Malam Bashir.
Galibi masu sauraron Africa TV 3 ana maimaita wannan, ana maimaita lectures da ake yi a nan din.
Na'am.
To amma kuma wasu tambayoyin da ake yi ana ƙara maimaita tambayoyi ne, musamman ma mata iyayenmu. Wani tambayan an yi ba mamaki ko bai shiga ranta ba ne, sai ta zo ta ƙara maimaitawa.
Eh, dan ta ji wanda zai shiga ranta.
Kuma galibi da suke yi ba akan addini suke yi ba. Kuma ni a nawa tunanin ina ganin wannan ana yin an buɗe tashan nan don taimaka musulmi da musulmai ne, musamman game da addini, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To wasu tambayoyin da suke gaskiya ba akan addini suke ba, wani shirman su ne na rayuwa da yake wannan.
To mun gode, Malam Bashir, mun gode, za mu kula da wannan, za mu kula, mun gode.
Yawa.
Za mu kula, na'am.
Yawa.
Fatima daga Najeriya, Malama Fatima.
Na'am.
Bismillah, Malama Fatima.
To. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malama Fatima ce ko?
Eh, ita ce.
To bismillah.
Assalamu alaikum, malam.
Alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Na gajiya. Malam, ina da tambaya.
Bismillah.
To malam, ina zuwa Islamiyya.
Na'am.
Eh, to kuma yanzu sai mai gidan yake so ya hana, to yanzu ya zan yi?
To mai gida ya hana Islamiyya. Mun gode, Malama Fatima, za ki ji bayani insha Allah. Na'am. Za ki ji bayani insha Allah. To ƴan uwa masu girma, an yi tambayoyi masu ɗan yawa kaɗan, bar mu ƙoƙari mu ga cewa mun ɗan ansa su a gurguje saboda akwai mutane da dama a layi. Daga Saudiya, ko ana zakkan gida idan aka sa haya a gida? Mafi rinjayen malamai suna ganin ba gidan za a yi zakka ba, za a yi zakkan abin da gidan yake bayarwa. Idan masu haya suka ba da kuɗin su, to sai a yi zakkan wannan kuɗin. Kiyasi aka akan gona, saboda shi gona ana wato ainihin zakkan abin da ya fitar ne, ba a zakkan shi karan kansa gonan. Duk da akwai malaman da suke ganin a shi karan kansa gidan za a yi zakkansa, amma gaskiya abin da ya fitar shi za a yi zakka. Amma idan mutum yana sai da gidaje ne ya sa a kasuwa, idan lokacin zakkan sayi zai mai da waɗannan gidajen kuɗi, wato za a kiyasta kuɗinsu sai a yi zakkansu. Idan Allah ya sa an sayar kafin shekara na gaba shikenan, in ba sai da su ba, idan shekara ta zo na fidda zakka kuma za a maida su kuɗi, su ma sai a yi zakkansu. Amma idan na haya ne kawai, to babu shakka kuɗin hayan da aka samu shi za a yi zakka. Naman da ke shigowa wadda kika ce waɗansu na ganin na alade ne, waɗansu kuma suna ganin na halal ne, ina jin gwamnatin Saudi Arabia ba za ta bari a shigo da naman alade ba. Saboda haka wannan halal ɗin da aka rubuta a ɗauke shi a haka, sai in an samu bincike cikakke na malamai ko na masanan fannin wannan kamfanin, sa'an nan tukunna a hukunta su da cewa naman alade ne. Na'ima daga Najeriya, kin tambaya akan wadda ke jinkirta sallah. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi shirin azaba mai tsanani ga wadda suke tozarta sallah. Daga cikin tozarta sallah, mutum ya dinga barin lokacin sallah ya wuce. Kai wasu malamai suka ce idan mutum ya bari lokacin sallah ya wuce yana gani bai yi ba, to ma kar ya yi, ya jira azaban wannan sallan, domin babu wanda ya sa shi. Allah ta'ala cewa yi inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ai sallah akan muminai an saka lokaci na musamman gare shi. Idan mutum ya niyan yi ba a wannan lokacin ba, in dai ba mantuwa ba ko bacci, to babu shakka ya jira azaban rashin yin wannan sallah. Malam Bashir daga Saudiya, ɗaukan hoto. Malamai sun kai komo akan maganan hoto da yawa. Mafi sauƙin abin da za a ce shine hoto idan ba na buƙata ba to a bashi shi yafi.
Amma idan na buƙata ne, to babu laifi a yi shi. Misali, hoton zuwa aikin hajji, yanzu aka je aikin hajji sai ka yi fasfo, sai ka ba da hotuna. In za a sayi gida ko za a yi warjejeniya ko maganar lauya ko wani abu ya taso na sayan wani abu da wani abu, sai an yi hoto. Wayannan hotunan ga baki ɗaya da su, saboda irin hadisan da suka zo akan hoto, wato hadisan suna da ƙarfi ƙwarai da gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala kan harshen manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu masu yawa akan hotuna. Duk da waɗansu malamai suna ganin ba waɗannan hotunan ba ne, suna ganin ana nufin gumaka da sassaƙa ake nufi. To amma mutum ya ɗauki wato ainihin mafi sauƙi, ya nisanci hotunan da wato ba su da buƙatu, musamman kuma wanda yake akwai haramun a ciki, na mace ta yi hoto da tsaraici kaga ana yawo da shi, mace ta yi hoto ta sa album ɗinta, ita da yayunta da ƙannanta da yan uwanta, idan bakinta suka zo maza a miƙa musu ta kalla. To kaga wannan duka akwai abin wato ainihin kulawa na cewa akwai sabo a ciki. Ala'ayi halin, kada mutum kuma ya ɗauki tsanani wadda babu shi har a samu saɓani mai yawa. Amma tabbas hoto, manzon Allah sallallahu ya magana mai ƙarfi a kai, masu ɗaukan ma ya la'ance su, kuma ya ce ashaddun nasu azabatan yawmal qiyamati al musawwirun, mafi tsananin azaba gobe kiyama masu yin hoto. Shi yasa malamai suka ce ai na gumaka ne. To shi yasa idan kaga wani yana yi, to idan mai kyau ne to ya zama dole. Kaga ai yanzu wannan program ko wannan barnamij, ai kaga akwai hoto a cikinsa. To kaga ba za a kyamaci hoto kullum kulliyan ba, illa dai waɗanda ba su da kyau a nisance su, masu kyau sai a yi su. Fatima daga Najeriya, idan ya inganta zancen ciya mai gidanki ya hana ki zuwa Islamiyya, ta yiwu tunda shi ya bari a je da ta yi waɗansu abubuwa suna faruwa shi yasa ya hana. Wasu iyaye mata idan an je Islamiyya sai ga ba a dawo da wuri ba, ko a je can a yi ta kame kame. Amma idan babu komai haka kawai ya ce kada a yi, to babu shakka a bashi haƙuri don ya bari a je a nemi ilimi. Hakkinsa ne ya ilmantar da ke. Idan har ba Islamiyya din, shi hakki ne ya zaunar da ke ya karantar da ke idan ba ya son zuwa. Amma ina baki shawara ki ɗauki abin da ya bayan na umarni, domin jagorancin gida yana hannun maza. Kar ki ce tunda ya ce ba za ki je Islamiyya ba to sama da ƙasa su haɗe a ta rigima, abin ya kai ga wato ainihin saki. Wannan ba daidai ba ne. Namiji shi ke riƙe da jagoranci. Idan ya yi abin da ba daidai ba sai a haɗa da na gaba, yan uwanki, iyayensa, abokansa, waɗansu aminansa, sai a gano sai a gyara. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Su suke da jagoranci. Ana samun matsala da mata daga mai gida ya ce kaza sai ta ja aya, sai a ta rigima. Ƙarshe maimakon a sasanta sai abin ya kai ga saki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mana imanin mu. Shi kuma idan yana jin mu, babu laifi idan ka ga abin da aka yi ba daidai ba sai ka gyara wannan abin, domin Islamiyya in dai ba laifi aka yi a wajen ba, wani abu ne wanda yake ya kamata a jinjina wa mata masu zuwa, a kwadaitar da su, amma a dinga ba su allowance. In kana da mace na zuwa Islamiyya, ka ce duk Islamiyya in kin je akwai allowance da za a baki, saboda a ƙarfafa ta ba a hana ta ba. Allah ya samu dace. Tambaya na gaba, malam, ina tambaya akan alluran da ake yi domin samun tazarar haihuwa, menene hukuncin sa a musulunci? To tazara wannan a SMS ne aka tura wannan tambaya. Tazaran haihuwa wadda yana da tarihi mai yawa, musamman a wannan zamani da Turawa suka kawo mana planning. To wannan ya kawo masu kiloli da dama a cikin al'umma. Sai ka samu ana ta ma mushkila tsakanin mai gida saboda maganar tazarar haihuwa. Shi dai allura ba daidai ba ne, saboda yana cutarwa, yana da wasu matsaloli wadda ke jawo mace. Akwai da yawa wadda suka yi sai ka samu ta yi shekara 9 jininta bai ɗauke ba, wata kuma ta yanke da samun ɗa har abada, saboda yana da abin da ake cewa side effect. In har ta kama mace za ta yi planning ko kuma tazara, Shari'a ta yadda wadda ta faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsan illa wus'aha la tudara walidatun bi waladiha wala mawludin bi waladi wa alal warith mithlu dhalik fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima. Wannan aya zuwa ƙarshen ta a cikin Bakara ta yi maganan wato shayarwa. Wasu mata idan suna shayarwa ba sa ɗaukan ciki. Shi sa Allah ta'ala ce wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini. Mace za ta iya shayar da ɗanta ko ‘yarta shekara 2. Kaga idan ta yi shekara 2 tana shayarwa, wata 24. In ma ta ɗauki ciki a bayan wannan cikin kai ko da wata 6 ya yi, sai an samu wata 30. Kaga an samu tazara. Hakanan an yadda idan aka zo jima'i, idan ba a son cikin, wanda manzon sassan ya ce wa sahabbai su yi su sani kuma abin da Allah ta'ala yake niyan halitta zai halitta, shine lokacin da namiji yake so inzali, sai inzali a waje, ba abin nan ɗin iyalinsa ba. To shi ma tsarewa ne na tazara ba tare da an mata allura ko ta sha ƙwayoyi ba ko an mata dashe ba. Wayannan hanyoyi ne na yi. Wasu malamai na zamani sun inganta amfani da kororon roba wanda ake cewa condom. Shi ba yi da wani abin da zai shiga jikin mace balle ya cutar da ita, yana tsare fitan ruwan namiji zuwa mace. Shi ma malamai na zamani sun inganta shi. Amma duk wani allura da wani ƙwaya da wani kafe da wani dashe da wani tone da wani binne wanda za a wa mace wai ana so a mata planning ko tazara, to babu shakka wannan ya faɗa haramun domin akwai cutarwa. Sa'an nan a daina tsoron haihuwa, ‘ya'ya albarka ne, a daina tsoron haihuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce nanu narzuquhum wa iyyakum, a wani waje ya ce nanu narzuqukum wa iyyahum. Allah ke azurta ‘ya'ya da iyaye, shi ke azurta iyaye da ‘ya'ya. Da yawa yake samun mutum bayi da ma ‘ya'yan, matarsa ɗaya tallintal ita kaɗai, amma abin da za su ci babu shi, sai an buga. Wani kuma yana da 'ya'ya 30, da zai mutu yau kowa sai ya gaji miliyan kuma abin da ya fi. Saboda kar yahudanci ya zo ya sa mutane su dinga tsoron haihuwa. Ka haihu da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a haihu, gobe kiyama zai alfahari da mu da yawan mu. Sa'annan duk ɗan da ka haifa kai tarbiyansa, lada kake samu. Abin da ya ci, abin da ya sha, abin da ya karanta, kai babu abin da ke ba ma iyaye alawus bayan sun rasu kamar barin 'ya'yansu. Kana da ɗa yana zikiri, yana istighfari, yana sallah, yana azumi, yana karatun Qur'ani, yana da'awa, yana jihadi. Duk abin da yana alkhairi kana cikin kabari sai an rubuta maka shi. To kar ka bari a dinga neman planning da tazara. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana da sauƙi. Malam, menene hukuncin matar da take cewa? To muna godiya ƙwarai ga 'yan uwa wadda suka bugo daga ƙasashe daban-daban da kuma wato ainihin tambayoyi daban-daban. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Abin da aka faɗi daidai a yau da kuma wanda aka faɗi gabanin yau daidai, Allah ta'ala ya sanya mu cikin ladan gabaki ɗaya. Wanda kuma aka faɗi cikin kuskure, to muna fatan Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ta'ala kuma ya sanya albarka a ciki. Da nan za mu insha Allah kawo ƙarshen wannan zama, sai kuma ranar Juma'a idan Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Allah yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.